Sai Allah ya ce qala rajul.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun, sai wani mutum mu'mini min ali fir'auna, cikin zurriyar gidan fir'auna, ko dai cikin zurriyarsa ko cikin mabiyansa, yaktumu imanahu, wanda yake koyi imaninsa. Wannan mutum sai ya ce da su: ataqtuluna rajulan? Dan ya ga lokacin da ake tattaunawa fir'auna na cewa zaruni aqtul Musa wa li rabba, sai mutumin nan ya zage baki ya ce: ataqtuluna rajulan, yanzu za ku kashe wani mutum, an yaqula rabbi Allah, ko dan ya ce Allah shine Ubangiji na, ko kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Me kuke buƙata ba hujja ba? Ai duk wanda ya ɗauki gora ya ce zai kashe wani, zai daki wani, ba ya da hujja kenan. In kana da hujja faɗa mana. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, shi kam ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu, in dai har ƙarya yake kamar yadda kuke riyawa kuke ce sahirun kazzab, to ƙaryar sakamakon ta aikin shi zai koma. Wa in yaku sadiqan, in ko gaskiya yake yi, yusibukum ba'd allazi ya'idukum, to wani sashi cikin abin da ya alkawarta zai same ku sai ya same ku, sai wani sashi ya same ku. An gane ku? Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah baya shirye da wanda yake musrif, mai ƙetare iyaka, kazzab kuma. To wannan mutum rajulun mu'minun min ali fir'aun, shi ne wanda da ma sun yi samu Annabi Musa ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min an-nasihin. Lokacin da Annabi Musa ya kisan kai bisa kuskure, kamar yadda muka karanta a bara cikin suratul Qasas. To kuma shi ne yanzu da Annabi Musa ya zo ya yi imani. To ana ta bayanin yaya sunansa, wadan ce sunansa Habib, wadan ce sunansa Jama'a, wadan ce sunansa Bilqi, wadan ce kaza, dukkanin su dai Isra'iliya ne, ma anzalallahu biha min sultan. Bai inganta ba ta hanyar Qur'ani ko ta hanyar hadisi cewa sunansa wani. Inda Allah ya so ya bayyana sunansa da sai ya bayyana, tunda ya koyi ko ba a sani ba, ba wanda ya sani sai Allah. Iyakacin abin da Allah ya so mu gane, wani mutum ya zo ya ce da Fir'auna kaza, amma yaya sunan mutumin, wace riga ce sanye da ita a ranar, me ya dangantaka da Fir'auna, duk Allah bai so mu san wannan ba, da ya so mu sani da ya labarta mana. Da haka duk Isra'iliya ne. Rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, ya zo shi ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib. Urwa ibn Zubayr dan gidan Asma'u bint Abi Bakar, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Abdullahi bin Amr bin al-As, ya ce a tarihi wata rana ce kake gani mafi duhu ga manzon Allah a cikin tarihin da'awa da gwagwarmayar yaɗa musulunci, wata wani musguna wa kaga an yi masa wanda har yanzu baka manta ba? Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ina tunar da ranar da manzon Allah ya zo na karanta Qur'ani cikin Ka'aba. Ɗaya daga cikin kafirai ya zo ya kama tufafin wuyansa ya haɗe su da juna, ya haƙi ya makure har ya kasance annabi na numfashi ɗai ɗai. Kan sai ga sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya damƙi wannan mutumin ya fizge shi ga na annabi, ya ture shi gefe guda, ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Aka kashe mutum dan ya ce Allah shi ne wato dandanan sai na Abubakar ya iktibasin wannan aya dan munasabar da wannan wurin, dan ayar ta nuna a ko yau kaga wani ya zo ya farwa wani mai da'awa ka ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Ya rage abu dai kawai a ayar da ya kamata mu faɗakar da yake wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, sai har da gaske yake yi to wani sashi na abin da ya muku alƙawari zai same ku. Ai da kamata yayi zahirin ayar yake in har da gaske wannan annabi yake yi to duk abin da ya faɗa zai same ku sai ya same ku.
Ya faɗa abu 10 zai same ku, ɗaya ya same ku. Gaskiya ta bata bayyana ba, sai dai ta zama ne rabi da rabi. To amma me yasa Qur'ani amma madadin ya ce wa in yaku sadiqan yusibukum kullu allazi ya'idukum, sai ce yusibukum ba'd allazi ya'idukum? Ina fatan kun fahimci iskali. To tunda kun fahimci iskalin, an sassa shine ta hanyoyi daban-daban, amma za mu ba da guda biyu kaɗai saboda lokaci ya ja. Bangare na farko da suke ba da ansa, suka ce abin da Annabi Musa ya musu alƙawarin zai same su, akwai al'azabul dunyawi, akwai kuma al'azabul ukhrawi, azabar duniya da kuma azabar mai lahira. To sai suka ce ya ce wa in yaku zalika yusibukum ba'd allazi ya'idukum, in dai da gaske ne wani sashi cikin abin da ya faɗa sai ya same ku, ma'ana da ranku sai azabar duniya ta yi ta same ku, dama ta lahira kuma a yanzu ne ko sai an ji can. Kaga ba zai ce kullum lazi ya'idukum ba. Waɗansu kuma suka ce a lafazin ba'd yutlaqu wa yuradu bihi al-kullu, akan kawo ba'd kuma ana nufin kullu. Ai wani mawaki yake cewa kad yudriku al-muta'anni ba'd hajatihi wa kad yakunu ma'a al-musta'jil zalal. Wani kuma yake cewa innal umura idza al-ahdath dabbaraha duna shuyukh tara fi ba'dha al-khalal, tara fi ba'dha yani tara fi kulliha. وقد يدرك المتأني بعض حاجته، يعني يدرك كل حاجته، وقد يكون مع المستأجل الزلل. Duka duka abin ya kamata mu taka mulki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya fi mana, Allah ya ba mu lada. Wanda ko kuskure kuma Allah ya fi mana. Ina kuma sanar da iyayen mu mata cewa daga gobe za mu fara tafsiri da su ƙarfe 10:30 na safe zuwa 12 a nan masallaci, 10:30 zuwa 12, kuma kwanaki 4 kaɗai a mako, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis kaɗai su ne, kuma da an je goman ƙarshe kuma za a dace. Assalamu alaikum.